الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 24 ga watan biyu, watan Safar. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai nan cikin Suratul Baqara. Aya da za mu fara da ita aya ta 21, ila masha Allah. Kafin ayan akwai matashiya. ثم بعد أن ذكر أصناف الناس الأربعة, bayan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambaci nau'in sunaye ko nau'in sunaye ko sifofin sunaye, nau'in sunaye dai guda huɗu, ko nau'in ɓangarori guda huɗu. Ɓangaren muminai zalla, ɓangaren kafirai zalla, sai ɗaya ɓangaren su kuma munafukai zalla. A tsakiya kuma aka samu iyayen gidan munafukai, Yahudawa. Shikenan ɓangarori na duniya a wannan lokacin guda huɗu ne manya-manya. Haka Alƙur'ani ya dunƙule su, ainihin ya kira su da suna ɗaya.
Wa ma wasafahum bihi, da abun da Allah ya siffata kowanne ɓangare da siffofinsa wanda ana fahimtansa da su. Min sifati allati tamayyaza kullu sinfin, wanda kowane ɓangare ya bambanta daga ɗayan uwan shi ɓangaren an sinfin akhar. Jama'ahum fid da'awa, sai ya dunkule su wurin kiransu ilallahi tabaraka wa ta'ala wa ila tauhidihi. Badalan ilallahi aka kira su zuwa ga kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala bil ubudiyya. Faqala al maula azza wa jalla ya ayyuhan nas. Nana nasu ya haɗa waɗannan ɓangare guda huɗu. Muminai da kafirai mushrikai, a ainihin da munafukai da Yahudu da Nasara Yahudawa. Ya haɗa sojin kira annida huwa annida'u, kalman nida'u huwa talabu iqbalil munadi. Ya ana son ya zo ne. Yana neman wanda ake kira ya taho. To amma nan wal muradu bihi huna at-tanbihu, faɗakar da su. Ba za a ce ainihin wa'innan mutane ku zo, in an ce ya su rugo duk inda suke su zo su tsaya. To ba shi ake nufi ba, amma manufan shi ne asalin kalmar nida. To amma abin da ake nufi su faɗaka duk inda suke. Kaga isa har yanzu kiran yana mana tasiri, ina wannan ɓangarori tasiri. Ku fa ya mutane ku faɗaka, ku fa duba halin da kuke ciki da makoman al'amura ga gaskiyansu. Wal maqsudu bin nasi jami'al mukallafina. Manufan annasu a nan dukkan masu hankali. Al mawjudina, waɗanda suke nan ko za a samar da su nan gaba. Bayan da kira ya shiga, menene ake buƙata? Abun da ake buƙata, i'budu rabbakum allazi khalaqakum. Ku bautatawa Allah Tabaraka wa ta'ala mahaliccinku, mai mulkinku, wanda yake renonku, wanda rayuwarku na hannun shi. Nan kaga kalman farko ta ɗauki illallahu kenan. Tunda malakum min ilahin ghairu, ibudullaha malakum min ilahin ghairu, sai wannan sai aka faro da illallahu kafin la ilahan ya zo. Saboda kana ubudu a ainihin rabbakum allazi khalaqakum. Ma'anan ubudu din sai ce ai ubudu bit tauhidi, ku yi da'a ga Allah ta hanyar kaɗaita shi wajen sunayensa da siffofinsa, da kaɗaita shi wurin bautatawa. Wa gairuhu, in gairu ma'ana da wani tauhidi ba gairullahi ba. Yawwa, kaga ai akwai tauhidi ba shi kaɗai ne ba ibada. Akwai tauhidi ɓangaren Allah Tabaraka wa ta'ala wanda baharun ne la sahila lahu. Rububiyya na ciki, uluhiyya na ciki, asma'u was sifatu na ciki, kaɗai tashi da wa'annan. To kaga waninsa akwai ibadodi kuma. Akwai maganan tarbiyya, akwai maganan halaye, akwai maganan mu'amaloli. To saboda kanan kaga shi ma za a kaɗaita Allah da wa'annan yin ikhlasi a ciki. Wa khalaqal ladhina min qablikum, shi fa Allah nan shine mahaliccin wa'annan da suke kafin ku. La'allakum tattaquna, don ku samu taqawa. Don in kuka aikata wannan, Allah zai ba ku taqawa. Don da taqawa ne kaɗai za a shiga aljanna. Duk abun da za ka mallaka a duniya, idan har baka samu takawa ba, al'amari bai yi ba. Sai mutum ya samu takawa, da ita ne kaɗai ake samun aljanna. Ana azumi don a samu takawa, ana waye don a samu takawa. Idan kuka tsaya kuka bauta wa Allah shi kaɗai, tauhidin nan ya shiga ya zauna, shi ne mahalicin ku na da da na kafin ku da na yanzu ya zauna, to za ku samu takawa. Ba yadda za a yi a samu takawa babu tauhidi. So tattakuna bi ibadatihi iqabahu. Za ku yi katanga da hanyar bin nan nasa ku kare kanku daga uqubarsa. Wa la'alla fil asli, shi la'alla a asali littaraji. Wa fi kalamihi ta'ala littahqiqi. Dan an ce la'alla kaza, ana sa ran kaza ya auku. Amma in Allah ya ce la'alla, lamari ya nuna. Takawa ta samu kenan. In har an yi wancan ya cika. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha. Allah shine wanda ya halitta muku ƙasa shimfiɗe. Ga ta nan daidai yadda ake neman ta, mazalula. An horar da ita ga bukatan ɗan adam. Daidai yadda ake son ta, daidai yadda za ta mata amfani, haka wannan shimfiɗa ta zo. Bisatan yuftarashu, shimfiɗan da ake shimfiɗawa, la gaya fi salaba, ba ta je ƙololuwa wajen tauri ba, ta inda har ba za a iya haƙa ai gida ba. Yau da an yi duniyan nan gaba ɗaya kan fa, aka ga lamarin kafin a fasa ƙasa, a nemo ƙasa a dutse, a nemo ƙasa a zuba a yi shuka, sai ko za a ji jiki. Ko ina bayan ɗaki sai a yi shuka, bayan kaza sai a yi shuka, ko ina abinci ne. Amma kuma mutum ce shi babu abinci, babu abinci, to ɗan adam. Abinci sai dai a samo masa a dafa, a ɗauka a bashi, shi ne abinci. Ai kuwa sai ka zauna nan. An yi ruwan sama, ga ƙasa irin yadda aka halicci ƙasa, dukkan abun da ake buƙata Allah ta'ala ya sa wa ƙasan albarka. To ya kake so? Kana son bawa ne dan uwanka zai sarrafa ya ɗauko ya baka? Wannan baka yi tunani ba zakari da Allah. Shi wannan bawan ne yake jikinsa, ya je ya sarrafa, ya je yi wahala, ya ɗauko ya zo ya ajiye, sannan kai kuma baka ka ce haka. An riga an saukar da abinci. Da ne muke cewa ku dubi yadda Allah yake bau ruwa. In kana da abun nan da safe ne yau muna karatu ruwa ya zo. Allah yake bau ruwan amfani da kansa. Kai aikin ka kawai kai yan haƙe-haƙe ka sa a ciki ka dawo gida ka kwance ka. Allah bashin an jima ka je ka sake gyarawa. In an jima ka je ka ebo. Ka girka ce wani ne zai baka. Hai baka shirya ba. Mutuwar zuciya ba ta yi ba. Mutuwar zuciya ba ta yi ba. Ai kaga hisa Allah ta'ala ya ba dukiya daraja, aka ce mutumin duk da ya ɗauki abun da ya kai nisabi. Dubu nawa ne ma da sani kana da riƙon wannan abun? 36 ko 40,000 ne. Mutumin duk da ya saci abun da ya kai 40,000 ta tabbata sata ne, za a yanke masa hannu. Kuma hannun dama. Hannunsa ya zama na banza. Kai hannun shi hannunsa ba kai ba. Iyakacin wani aje zai ɗauka. Kai kuwa kaga aka ba da daraja. Yau ka duba da gutsure ma hannu aka yi, kana da miliyan 50. Wani zai fille ma hannu. Ya ce to miliyan 50. Shi ma mun rage an ce ta sama yanzu miliyan 200 ko? Ya ta sama miliyan 200. Yan ko miliyan 200 ne, to wanda ya falle wa wani hannu yana da miliyan 100 kenan. Haka za ka yi mutum ya yi jinya ya warke, a ɗauko miliyan 100 a bashi maimakon hannunsa. To amma mu ɗauke shi ma miliyan 50 ɗin kawai. To in miliyan 50 an bashi a haka, amma da zai saci 40,000 sai a tsinke hannun. Kai, sata ba ta yi ba. Bayan nan i nemi Allah gafara.
In ko ba haka ba, kaga yana nan ƙarƙashin fushin Allah. Don haka kaga son kai hawa hawa ba ta yi ba. Tunda an riga an ba da komai. La gayata fi salama. Awil luyuna ba ta kai ƙololuwa ba wajen laushi kuma. Ina wurin ɓaɓɓarkiya ake ce masa ne ko dai me wanda in ka je ka taka nan ko ina sai ruwa ya bullo. Ka taka ruwa ya bullo kaga kaman wani ruwa ne kwance ƙarƙashin ƙasa. Hoton da ta yamma gona da ta kafe muka fara haƙawa sai ga ruwa kawai yana kwararowa daga ƙarƙashin ƙasa. Muka dinga mai da yashi dole. Allah ya fidda motan. To da a ce duk duniya haka Allah yi ta, ina za mu je? Kaga dole sai da ya tsaya a ƙasa. Wannan inda ɓaɓɓarkiyar nan, ɓaɓɓarkiyar nan inda ruwa ke ɓullowa ko shuka baya ɗauka. Waken Malam Sabi'u bara. Go ai muna tunawa kullum in kana zuwa gona ya kamata kana karuwa da wani abu. Kada ka zama kawai kana tafiya tinkin tinkin ko ina ka sa kai ba abin da kake wasuwa da shi. Za ka ga kaza ka san shi ka riƙe wata ran munasaba sai ka ga ya zo maka. Ina jin ka shuka wurin can tsakiya tsakiya nan ya kai sau uku. Ko inda ka sa an ka sa ka sa waken ruwa sai kullo ha ba ruwan nan bai kashe waken. Shi kuma ice sai ya shuka wurin. In ya shuka bayan kwana 3 bai tsira ba ya sake koma ya sake nemo wake duk inda yake so ya sake shukawa. Ne a lokacin nan kawai abin da nake kallo kenan. Ce ja'al al-arda zalula. Inda haka aka batta wannan wurin kana sarawa ka da ruwa ne ke bulbula. Haka kawai masa gani ga kunya nan ruwan yana ta bulbula, yana ta gangarawa, yana ta gangarawa. Daga ina ke? Daga ƙarƙashin ƙasa ke bulbula. Me za ka sa yayi a wurin? Shukar da ta tsiro a wurin ma ta yi jajawo. Ga taki ga komai amma ta yi ja. To da Allah sai ƙasar luyun layuna layuna. Fala yumkinu istiqraru alaiha, ba a iya zama a kanta. Wa ka gane min gini a yashi? Ba ana ta ɗebo yashi ba, to akwai inda gaba ɗaya yashi ne sai ka ga yashi ya bunne bishiya. Suna cewa yashi yana kusan bunne mota sai Land Rover. Ina mutanen mu masu zuwa haƙan zinarin nan Nijar. In ka je ka ce yashin sai ya kusa wanda ya shiga ciki yadda ka san zai tsallaka teku sai dai ban kwana da mutane. In mun dawo to, mun kuma ba mu dawo ba a yi mana du'a'i Allah ya ji kanmu. Hey, dan ruwan da za ku tafi irin waccan salkanta ai ta za a makala a sama. Ku ta abin nan motan ma wurin su ta daban ce. Da sai raƙumi. Shi karan kansa raƙumin yana jin abin da ke ji, an halicce shi ne musamman saboda wannan sahara. To haka Allah sai ya kasa malam daidai buƙata, ka tafi ka tafi, in kana son kasara kasara, in kana son ka yi kaza ka yi kaza. Ka dubi da aka yi ta kanta ƙasan irin wani sarƙe-sarƙen da aka yi mata, an ka bi sarƙe-sarƙen sai ka kwance ta. Yau dai ina ba wannan sati ina wanda suka je gona, ku duba inda Allah ya ba mu kan marmaran nan, muka gano muka bi muka bi, Allah ya tunatar da mu mu zo da dagi, ga diga ga dagi, amma dagin bai iya daga. Amma da muka zo da wannan abu nan kawai in an sa abu nan sai mu sare inda ya makale, wacce ta tare wancan da sai mu kakule shi kenan ya gangaro da duwatsu kuma ke ta tai mu gangaro. In muka ci gaba za mu tada wannan tudu tsab, za mu tada shi. To wannan Allah ya sauƙaƙe ta ka kuma shi kan wannan tudun dutsen shi kuma Malam Sabi duk ya biya shuka wake a kai. Muna gyara gonan Malam Sabi. Sai wata rana sai mun cire masa yadda yake bi yana sare kututture, mu kuma za mu bi muna kakule duwatsu. Noma za mu yi aure. Kaga me tsammanin ka da gonar masallaci na hakikata? Ai mun dinga yi kenan, sai mun ba da tarihin mun kakule dutsen da ke gonan saboda mai shuka. Yadda muka sassabe muka haƙe kututture, to dutse ma muna haƙe shi. Allah ya yi mana ita daidai yadda za a yi amfani da ita. Da aka yi mamaki za a ga irin waken da za a samu ko a iya nan sai a yi noma sai a ci abinci. Amma duka kawai kuna zuwa ne, ba ma duka ne kowa ke tunanin a yi abin da haka ba. Shi dai kawai an kallafa masa zuwa gona, don haka nan ina jiran mai mutuwa ya mutu ya ga wanda zai kai shi gona. Ko?
Ba komai. Mai mutuwan in ya mutu, Allah zai kawo madadinsa. Madadansa, ba madadi ba, madadansa, shi ba shi kansa ba. Tsintar kansa yi a ciki, ba wanda ya ce masa zo ka yi kaza, ka zo ka sa mutane kaza, haka kawai Allah ya masa ilhaman ya yi. To kai mai jira bari ya mutu ka daina zuwa, ce kakka damu, kai ne da kai ne ba za a je ba, amma za a je da wasu. Allah zai kawo madadaki. Wai ka sa hannu, a ka ƙi sa hannu, duk ɗaya. Inda rabon za a yi, za a yi. In ko ba za a yi ba, to ba za a yi ba. Mai abun ne bai yadda ba, abu zai tsaya, zai watse. Wa sama bina'a. Haka Allah ya halicci saman nan tun daga can ja'ala ko me yake da suna, ya ayyuhan nasu budu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qabl wa ja'ala lakum al-arda firashan. Ni ban gan shi bana gan shi. Alladhi ja'ala lakum al-arda firashan, ja'ala kaga khalaqa lakum al-arda firashan, hakaza khalaqa lakum as-samaa bina'a. Gata nan ginan nan, da me aka gina, da me aka gina, Allah kawai ya sani. Ai ka bina'in fi ihkamihi, wajen amincin saman. Ka taɓa ganin wani abu ya zaftaro daga can? Sai dai jarrabawa, sai dai karkitan da suke yawo a sama a zaftaro da wani wuri, amma sama ta ɓallo daga gini ina mahako mutukanu ba ta ɓallo. Ai Allah mai iko, ɗan adam da jara'a sai ce ba zai yi ba. In yana so har sai da ce ai idan baya son ya sai ce me sa shi ne kuskure, don haka ba zai yi ba. Ya yi imani da Allah, amma me sa shi kuskure ke, don haka bare bishi ba. Sai duk kar ka damu. Wa anzala minas sama'i ainihin ma'a, wa anzala minas sama'i ma'a, ya saukar da ainihin ruwa, irin wani ruwa daga sama. Sama minas sahab li'annahu fis sama, saboda girgije a sama yake. Fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. Haka Allah ta'ala ya fitar ta sababin wannan ruwan, sai Allah ya ta tsirar da ainihin nau'unan ‘ya'yan itatuwa. Wannan ‘ya'yan itatuwa da ake gani dole sai da ruwa. ‘Ya'yan itatuwan nan suka zama rizqan lakum, haɗaɗɗen abinci gare ku. Haɗaɗɗen abinci.
Ku haɗuwa ku haɗu da mutum da aljan da gumaka da wane ne kaf min dunillahi. Ay ghayruhu litu'inakum in kuntum sadiqin. Fi anna Muhammad qala Muhammadan qalahu Muhammad ne ya shirya shi min indi nafsihi. Faf'alu dhalika fa innakum arabun fusaha'a mithluhu. Larabawa ne masu fasaha irinsa. Walamma ajazu, da suka kasa, an dalika qala ta'ala munabbi'an bil ghaibi. Sai Allah ya ba da labarin sirri, wani abu na koyi. Yanzu kun kasa, to ba za ku iya ba abada. Kaga wannan abun bai auku ba. Don sun hawala, sun hawala har bayan annabi suna hawalawa har zuwa yau ba su iya yi ba. Ko ba wata ne duk da za mu dawo nan anguwan ɗin, akwai lokaci a tabbatar da wai akwai suratul mu'minuna, suratul muslimuna, suratul kaza, abun ba kan gado. Yara ne suke cewa to ai ga ma wannan, ai ma ga ma wannan bil gaibi fil mustaqbal. Fa in lam taf'alu yau, idan ba ku iya yi ba yanzu. Ma dhukira wa in lam taf'alu ma dhukira li ajazikum wa lan taf'alu, ba za ku yi ba nan gaba. Inda a zamanin annabi ba ku iya yi ba, to bayan annabi ma ba ku iyawa abadan. Li zuhuri ijazihi, saboda bayyanan lamarin ya gagara. Gagaran Qur'ani bai kwatantuwa, ya gagari mai kwaikwaya ya kwaikwaye shi. Wa jumlatu walan taf'alu, wannan ɗin nan ainihin jumlatu i'tiradin, jumlan nan gittowa ta yi baina sharti wal jawabi, kamar inda zaka ga sai a sa karan ɗori bayan ta, sai a sa karan ɗori. Da rubutu na irin na yanzu kaga ya ce fa illam taf'alu, sai a sa karan ɗori, walan taf'alu, sai a ƙara wani karan ɗori. Sai kaga da za a cire walan taf'alu magana za ta miƙe. Fa illam taf'alu fattaqun nara. Kaga magana ta miƙe. Fa in lam taf'alu fattaqun nara. Kaga fa in lam taf'alu walan taf'alu fattaqun nara. Fattaqu bil imani billahi wa rasulihi, ta hanyar imani da Allah da imani da manzonsa. Wa annal qur'ana minallahi, qur'ani daga Allah ne, wa laysa min kalamil bashar. Da ka fattakun nara, ko kiyaye wuta, ku nemi katanga da wuta, walau bi shiqqi tamra. Wa quduhan nasu, makamacin wannan wuta mutane. Wutan duniya da za a dinga zuba mutane ciki mutuwa za ta yi, amma waccar wutar ta yi wuta, jinin mutane nan da mai sai ya zama kaman wani fetur. Wala hijara, da duwatsu. Al-asnam, mai hijara bi ma'ana kalima gumaka ne ko menene. Ai sa aka ce kafin a tada alƙiyama, in an tada alƙiyama kafin komai za a mirgino da rana a jefa ta jahannama, a mirgino da wata a jefa shi jahannama, don masu bautansa su ga tun daga yanzu yana can. Shi wutar ba tasiri za ta yi a gare su ba, illa su wa'incan su gani, eh lalle ta ɓaci. Wannan shi da aƙiba mai taurin kai. A yi masa magana, a yi masa magana, ya yi banza da kai. Kakka ji haushi, ƙyale shi. Ko a rayuwar duniya an kai mutum magana ka gaya masa kama ya yi banza da kai, bashi. Tunda dai ba mugun abu kake neman shi da shi ba, to shi kenan bashi. Ka ce masa ikaza ikaza ki a ko kuma ba zai iya ce maka a bai shiru, sai dai ka ga ya aikata akasi. To ƙyale shi, bashi da Allah. Kai ba sharrinsa kake neman sa da shi ba, abun da Allah ya ɗora ma Ka gama saukewa, ga kaza ga kaza. Yace ba zai ba, sai dai zai maka illa ka kawar da shi. Ai al-asnam yani annaha mufridatul harara. Ita wannan wuta lazimin maganan tana da tsananin zafi. Tattaqidu biha bima dhukira, tana kamawa da abubuwan da aka faɗi, mutane da duwatsu. La kanari duniya. Ba irin wutan duniya ba ne ba, tattaqidu bil hatabi, da take kamawa da kirare wa nahawihi. Uiddat, wannan wuta an shirya ta, huyyi'at lil kafirina, ga masu taurin kai aka tanade ta, yu'azzabuna biha. Jumlatu musta'anifatun, ay halatu lazima. Thumma zakara jaza'a man ata man ajaba da'awa. Nan Allah ya kawo sakamakon wanda ya amsa kira. Ba komai ciki ba ce wata kunnar ba allati uidda lil kafirin. Hey, na gan shi. Thumma zakara jaza'a man ajaba da'awata wa amana biha. Wanda ya karɓi nasiha, ya karɓi jan hankali, kuma ya imani da abun da aka faɗi ya bi, wa amila bi muqtadaha, yayi aiki da irin umarni da aka bashi, faqal.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Aya 25. Allah ta'ala yana faɗa wa manzonsa, manzonsa ya gaya wa jama'a, haka wanda yake gadan annabi, malamai magada annabawa, ulama. Wa Bashir akbir bil khabari, labarta labarin abun da ya auku zai auku, alladhina amanu saddaqu billahi wa rasulih, suka gaskata Allah Tabaraka wa ta'ala da manzonsa. Kaga kalmar shahada can kenan. Kalmar shahada ko kalmomin shahada, la ilaha illallah da Muhammadu Rasulullahi yanke na biyu. Imani kaɗai ba zai wadatar ba. Kalmar shahada, yadda da bayanin da sauransu ba zai yi ba a sai an karɓe ta an yi aiki. Cikin sharuɗan sai an karɓa. Wa amilu salihati, suka aikata ayyuka nagari. Aiki ko nagari wanda aka yi shi don neman yarda Allah, babu gaurayen wani abu. Kuma aka yi shi irin yadda manzon Allah ya zo da shi, iyakacin ƙarfi. Allati tadammanat ad-da'watu ila Allah, wanda kalmar shahadar nan ita ce ta tattaro ad-da'awa ila Allah min al-furudi wan nawafil. Kaga shi sa aka ce wa gairihi ku anna ai bi anna lahum jannat. Suna da nau'in aljanna, hada'iqa zati shajara, ai gonakai ne ma'abota itatuwa, wa masakina tajri min tahtiha ay al-anhar, tajri tahta ashjariha, ƙarƙashin wa'annan itatuwa, wa qasuriha al-anhar, ay tajri al-miyah fiha, ruwa na kwararawa cikinta. Wan naharu, al-anhar jam'i ne, naharu guda ɗaya. Wannan naharu al-mawdi'u alladhi fihi al-ma, wurin da ruwa ke cikinsa, li'anna al-ma'a yanharuhu, Tunda ruwa na kakulan wurin. Ai ya hafiruhu. Yanzu ka duba inda muke ta ciko ɗin na kan hanya. Bari ana shekara ba mu ƙara wani cikon ba, sai ga ruwan na ya biya haƙe. Na hare shi. In an kai wani shekarun, wani lokacin rafi za ka tarar. Wa isnadul jari ilaihi mujazu. Kullama ruziqu minha, a duk lokacin da aka ciyar da su, ut'imu min tilkal janna. Aka ciyar da ‘yan aljanna daga wannan gonan, wannan aljannan, min samaratin rizqan. Qalu hadha alladhi ruziqna. Ai irin wannan misla ma ruziqna, irin abun da aka ba mu ne min qablu. Ai in qablahu fil janna. Wannan akwai ‘ya'yan itatuwa mutanawwi'a, sai dai mutashabiha. Sashi sun yi kama da sashi. Ka da wannan masara ce, amma ba irin waccan masarar ba. Kila wannan masaran har da gishiri a ciki. Waccan masaran zaƙi take da shi. Waccan masara ce ga ta masara mai kama da nama. Haka ko wani abu mai kama da haka, mutashabiha. Dan masara masara ce, amma wannan in ka ci kaman ka ci nama, waccan in ka ci kaman ka sha kamar lemo ne, waccan in ka yi kaman kaza ne. Suna kama da juna. Litashabuhi thimariha bi qarinati qawluhu wa utubihi. An zo masu da shi. Ai ji'u bir rizqi mutashabihan, makamanta juna. Yushbihu ba'dahu ba'dan. Sashi yayi kama da sashi launan. Wa yaktalifu ta'aman. Walahum fiha azwaju, suna da mata a ciki. Tsarkaka. Min alhur, daga matan aljanna, ainihin gairihinna, min huri wa gairihinna, da wasunsu kuma. Banda wancan matan aljanna akwai wasu matan. Almutabadaru, wannan matan duniya da aka bautata wa Allah da su. Da na aljanna da na duniyan mutahhara, tsarkaka ne. Masu tsafta. Min alhaidi, daga haila. Wa kulli qazarin, da duk wani nau'in ƙazanta da ka sani, kan nifasi, irin jinin aihuwa. Wal mukhati, irin kaki. Wal busaqi, da tofi. Wa hum fiha khalidun, su masu dawama ne kuma a ciki. Makithuna abada. Wannan ita ce sakayyan wanda ya karɓa kira. Idan misalin za ka yi musulunci, aiki ka yi musulunci akan haka. Da aka bi Annabi Muhammadu, eh. To me kake nema? Ga sakamakonka. Kada ka je kana musulunci kana neman ladan musuluncinka a duniya. Waɗanda suka ɗauki wannan su ne musulmi. Kana ayyukan addininka duk da kake yi, banda ibadodi tsakaninka da Allah da ayyukan da kana neman Allah ima sakayya, ba bayin Allah ne za su yi maka sakayya ba. Har in kana tunanin mutane su yi maka sakayya, gaskiya ka taɓe. A jiki za ka ci? Sai dai ka kawo. Kowa ya ci da kansa. Ɗan abin da ya rage ka kawo. Daidai ƙarfinka. Wanda ifika zai kawo da yawa, kai ma ka wani. Amma ba za ka zauna kana kallo ba, za a yi aikin Allah, kai aikin ka kai kallo da wasu ‘yan tawiloli irin naka. Wannan kanka in Allah sa ka fahimta shikenan, idan baka fahimta balagarwa ba matsala. Za a yi addini. Saboda haka nan za ka wannan shine bishara, shine sakamakon waɗanda suka karɓa wancan kira na Allah na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa'annan ayoyi wanda suka karɓa su, to wannan shine za a ba su.
Kai, ya sahabban manzon Allah. Su ne abun koyi a addini. Da duba yayin da suka je suka za su taho da annabi zuwa Madina. Bayan an gama gindaya musu sharuɗa da sun ce za su cika. Amma Abba su fita, shi ba musulmi ba ne ba. Sai ya manzon Allah ya amsa ya ce, ka yi wa Ubangijinka sharaɗi, me kake so a yi masa? Za ka je ka same mu can da sharaɗi. Za a yi wa Ubangijinka kaza. Ya faɗi. Ya ce, to kai kuma ka ginda naka sharaɗi. Mu ji me kake so mu yi maka in ka je. Ya ce gashi kaza. Bai ce za a ɗauko min 'yan sanda ba, bai ce za a kai ni hotel kaza ba, bai ce zan taho da mata na ba, bai ce kaza ba, bai ce kaza ba, ce a'a kawai gashi nan ku kare ni irin yadda kuka kare 'ya'yanku. An masifa ta zo ta cinye mu gaba ɗaya. Mun za mu tsira, mu tsira gaba ɗaya. To ka ce wannan mun ɗauki alƙawari za mu yi. Shi kenan, shi kenan, shi kenan, shi kenan. To ya manzo Allah, mu ko me za a ba mu? Ya ce ai kuna da aljanna. Shine wannan bashir alladhina amanu. Qur'ani ne, insan ne Qur'ani. Da haka nan bishara ko za a ba ku aljanna. Suka ce mun yadda da albashinmu ya zama aljanna. Mun yadda. Sam a nan wata maza ka kawo kanka, muna nan muna jira. In ko ba a yi haka ba, to abin da ake ba hatta gado musulunci da muka yi ba mu gado shi yadda ya cancanta. Mun gado shi ne a karkace, a juye. Mutum sai dai ci da addini. Allah ce da addini bai yi ba. Wa hum fiha khalidun, ay makithuna abadan, la yafununa wa la yakhrujuna minha. Ba sa karewa kuma ba su fita daga cikinta. Nan ne mai naharu ya samu naharu. Warada fil hadisi, fi hadithin akhrajahu at-Tabarani fil Mu'jam al-Kabir, juz'i 23, shafi 367. An ummina Ummi Salama radiyallahu anha zaujin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ainihin tana cewa qalat qultu ya Rasulallah. Je wata tambaya mai ma'ana. Anisa'ud dunya afdalu amil huril ain? Mata dai za su shiga aljanna, mun sani za su shiga aljanna. To idan an je aljannan nan, shin matan duniya ne suka fi ko kuma hurul ain suka fi? Wannan sai ya amsa min wata tambaya da aka taɓa tambaya na. Na ta kame kame, na ta yin abin da zan iya yi. Da na riƙe wannan hadisi a lokacin wannan hadisin zan kawo. Aka yi maganan aljanna, aka yi maganan aljanna, aka yi maganan aljanna, sai mata suka miƙe. To duk wanda ake magana hurul ain ne. To mu matan duniya me yana mu? Sai to ai ku Allah ma ce cewa an sha'ana kunna insha'a. Wani halitta za a yi musu ta musamman, suna da, suna da, suna da. Sai gashi ashe ma ummuna ta tambayi annabi. Mata ku ji wannan magana da kyau, musamman wanda karatun ne ya kawo su. Kala annabi ce bal, bari wannan magana, nisa'u ahlil janna afdalu min al-hur. Me? Eh? Me? Bal nisa'u ahlin dunya, me nace ne? Ato, nisa'u ahli dunya afdalu min al-hur. Matan duniya wannan wanda ake ƙiyamun laili da su, wanda suke taya mazansu a isar da addini, irin su Ummu Sulaim da sauran matan sahabban nan a ashab sahibatul himma, Yan ulul himma na hisa ai kowane littafi mun karanta ulul himma na maza, mun karanta na mata. Kuna sane da dai irin masu ulul himma, yan ulul himma nan mace alima, mace mujahida, ko mace murabbiya. Na manta sauran wajen dai huɗu aka jero. Abida, mai mujahida, alima tukuna, mujahida, abida, sai wanne? Murabbiyan ku, amma kamar kakaran kalma aka yi ba haka take ba, amma sai akwai dai murabbiyan. Wayannan mata su ne wanda za a je aljanna da su, ba masu yin abin da suka ga dama ba. Sun tsaya inda Allah ta'ala ya tsayar da su. Waƙafu inda ma amarahun Allah. Sun tsaya inda Allah ya umarce su, ba su canza inda Allah ya tsayar da su ba, kuma ba su yi lalaci ba. Sun tsaya sun yi aiki haikan. Ta saboda kanan wa'ina su ne suka fi hurul ain ka fadli zaharati alal batanati, kaman fifikon ainihin waje da ciki. Kowa na san ya tambaya yana jin tsaro ka ai da shi, amma samu naka me bambancin waje da ciki? Rigar ka zaka kalla, ka kalli tawa. Dubi rigar ka har da kwalliya. Ka kalla mana, mun san ka san da shi. Dubi kwalliyan. To wajenta daidai yake da ciki? Ina fi kyau? Waje. To ballantana ai matan ma suna da aikin da ifi naka. An caɓa shi a nan, an buga shi a baya, har jikin rigan an sassaka, har da wani kayan lilo-lilo a ciki da menene duka. To kaga idan aka juya rigar ta koma ciki, kaga an rufe kwalliyar. To matan, bambancin matan aljanna da matan duniya kaman kaya ne waje da ciki. Amma kayan duniya wajen na cizo a ciki. Tunda wani abu mai kama da ƙarfe-ƙarfe ne. Wasu robobi robobi ne, ɗinkin nan yana cizo. Go? Tunda wani masu kama da ƙarfe-ƙarfe ne haka, masu yalyali yalyalin nan, in ɗinkin ne an kaurara shi an yi menin kasa shi dai zaka ji cizo kai sai da ya ciki. To haka matan duniya suke can a aljanna, sun fi matan aljanna. Qultu ya Rasulallahi wa bima zalika? Su sun riga sun san kai duk abun da ka ji an ce kaza akwai fa dalili. Ko don saboda me wannan? Kala bi salatihinna. Saboda sallah su. Kun ga mata masu wasa da sallah. Wanda ba ku koya wa ‘ya'yanku sallah ba. Yau da ka sa samari sallah da ka sa ‘yan mata sallah, sallan ‘yan mata ya fi wuya. Ko don saboda samari za ka shiga cikinsu, za ka yi menene, amma wa'yancan kai. In banda ba don Allah ne ya faɗi ba kuma ya ɗora mana tarbiyyarsu, hai, ni dai da na haƙura da koyar da mata. Za mu kabbara fa kabbara har sai an je mutum a fatiha duk da ɓoye ake. Wala dhallina kafin a shiru. Ina Haruna? Yaya? Ina a'a ba a kaiwa ruku'u. Ai kullum na gididdiga. Yadda kuke can auren nan ba ku fi ni ba nan. Ni kaman kayan aka yana yake. Ga ko lokacin da aka zo ƙarshe to wajen dai ina gama wala dhallin wannan. Idan aka yi sa a lokacin da kuka yi aiki, kuka yi aiki, kuka yi nishaɗi, kuka yi nishaɗi, gaba ta dawo baya, baya ta komo gaba. To a lokacin nan na kuna gama yin shiru wajen me ya subhanallahi maliki yawmiddin. A nan in kuka yi aiki, na san in kun yi aiki, na san in ba ku yi aiki ba. Idan ba ku yi aiki ba, ihu ne kuka dinga yi, kai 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 waye waye. To shikenan. Sai an kai can haka. Saboda in suka daɗe a wuri guda ɗaya, abin nan da kuke yi Ainihin na gaba su dawo baya. To tuna bakon wuri, suna ta tunanin yadda za su yi, sai kaga an samu wani ɗan sauƙi. A na dama ni a inda nake nan su koma ɓangaren hagu. A na hagu kenan za a ce su koma ɓangaren hagu, na dama su dawo hagu. Tunda na ga kuna raba masallacin saboda kuna buƙatar hanya nan, in kun jera haka, ku jera haka, ku jera haka, ku kai ƙarshe, sannan ku dawo daga baya ku zo nan ainihin abin nan ɗin. Idan kuka yaka da za ku fara, to ɗaya jikon in an daɗe an daɗe sai ku dawo ta nan. Kullum ɗan adam na tsoron canji, yana jira ya ga to wannan canjin anye ba wani ba ka ƙulla ba, kada mutum je taka doka. To aka dawo ta nan haka. Ko lokacin da kuka ce to shikenan kullum sun saba daga nan gaba ake farawa, yau sai ta koma daga baya a faro a nan dan a samu sauƙi. Amma haka ake tata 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 tata. Haka za ka ji yarinya na magana da malami a cikin masu da sallaci, ai malam kaza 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 kaza, ana ce tafi kabbara, i kabbara kabbiri. To ai kaza ita ce tace kaza ita ce kaza, maganan tiryan tiryan gata na hala su ka ba mutunci ba kunya. Shin wai ba kuna sallan nan ne ba don sa ran Allah zai biya ku? Shin ba kuna wannan sallah ne ba kuna ɗakin Allah? A nan a gaban Allah yake. In ban da ba don Allah ma Allah ne ba ku za a karɓi sallar mu. Za yi ma Allah ku tsoro, za a karɓi sallar mu. Mun je muna magana da Allah, na ce a haɗa sahu, na ce ba kuma a haɗa sahu ba, a daidaita ai abun nan in kabbara sai dai daga baya za a kabbara bayan na kai maliki yaumiddin. Kun na kai wala dali lokacin da za a kabbara, kuma ban shigo masallacin nan ba sai da aka gama alwala. Sai na je wani lokaci da kaina na je nan in gano, in tabbatar da an shiga, in ma ba a banni na shiga ciki ba, nan ma in tsaya a nan in ga an shigo. Malamin da bai zo wurin inda ake sallah ba, ni na san yadda nake ƙinsa a duniya. Wallahi malam, ina masa irin wata ƙiyayya, ina baƙin ciki da shi. Kana malami ba za ka saba ki ba sai an ce shiga. Da waɗanda suke zuwa su tsaya sororo, wanda ganin ina ta ganin ci Allah ya kama malamai, wallahi duk waɗannan ƴan sororon zan cire su. Allah ya kawo min yadda zan yi duk zan cire su. Na san ƴan annashuwa, ke aikata kaza, kai aikata kaza, kai menene kaza, yaya ne kaza, so samu ne da yake so in na zo na tsaya ɗin nan an ga gaba ɗaya sai an yi tsit. Ko yanzu misalin za a yi sallah, nakan bi dai mu'uzam, mafi yawanci dai an yi shiru, an rage kararab, an rage kaza, an rage kaza. Na ji magana ta yi sauƙi, kusan abin ce to bari mu wuce. Ba ma maganar magaribar da isha ba, har yanzu ɗin nan Allah ya san yadda masu kula da maza ke da ballantana shi kuma mai kula da mata. Tunda har yanzu da za a ce a kabbara kawai kowa ya kabbara, to sai dai mu yi sallah kawai. Na yi imani har a gama sallah ba za a daina magana ba. To su kuwa inda suke cewa malaman addini ne, don Allah yana tunanin su inda ke tafiya. An ce fa za mu ba su tarbiyya ne. Mu ba su tarbiyya. Tarbiyyan nan ala ra'asiha as-salatu. Banda wannan komai ma na tarbiyya. In mun ga wanda na cin abinci mu ce don me makaranta ne ba ki da kunya. In mun ga wannan ya aikata mu ce don me ba ka da kaza, don me wannan ku aikata kaza, wannan ku aikata kaza. Haka fatan a tafi aljanna. Wai kuwa tunda dai ba galibanin su ba zuwa, amma dai na san yadda aka suka haka ina koyo sa ciki, ba kwa tsammanin wai kuna da manufa a wannan sallah, kuna neman aljanna ne da ita. Kunya ta tafi, ka ga mace tana magana kaman kai, hatta ɗa namiji baya magana irin yadda mata suke magana da maza yanzu. Za ta ɗaga murya abinta gaban ta gaɗi.
Kaza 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 kaza. To da ba za a sa su ba, ya za a yi? Muskilan nan ta taso daga gidaje. Iyaye, ku dinga duba yadda ƴaƴanku ke magana in suna magana da maza, har uban bata washi, har iyaye. Sai dai ka ga wai fa in ba mutum aka ajiye ba, za ka ga dattijo in zai fita, misalin ta wannan hanya, muna son maza maza duk su fice su bar mana makarantar mu yanzu, fili da ma makaranta ne, ba a yi shi don abun nan ba. To malam, in suka danno sai dai ko dattijo ya ruga da gudu. Kuma ƴaƴan nan ba baƙi a ciki, duk ƴaƴanku ne, ƴaƴanku ne. Sai dai shi ruga da gudu ya wuce, ga sunan ga sunan ya riga su. To saboda haka nan bi salatihinna, ta dalilin sallansu, wa siyamihinna, da azunzumansu da suka yi, wa ibadatihinna lillahi, da ɗa'ansu da suke yi ga Allah. To wannan kuma har yanzu wata magana ce dai, tunda ni yaran nan suna zuciyata. Me isa wai idan dattawa a masallaci ba sa la'akari da abun da suke, ko don a samu a yawaita hannaye, a yawaita hannaye? Akwai wanda da za a fara sallah har a gama ana hayaniya, ba ruwan shi, ba ruwan shi. Ko i alheri haka, wannan masu hayaniyar nan ‘ya'yanku ne, ba ainihin in maza ne, matanku ne, in wancan iyayenku ne. Ya kamata ya ce, to mama, gaskiya surutu da kuke a masallaci gashi kaza kaza kaza. In kana son ka ji magana ƴar kaza ka ji, in kana son ka ji magana matar kaza ka ji. Saboda haka nan wannan wa ibadatu alaysa Allah, haka ne ku? Menene albasallahu azza wa jalla wujuhahunna Nura. Allah zai tufatar da haske wa fiskokinsu. Fiskokinsu haske za su dinga yi sama da hasken wanda yi wanka. Wanda yi wanka za ga ina wani haske, ina wani kyan gani. To Allah zai ba su haske sama da irin hasken wanka. Wa ajsaduhunna alharira, Allah zai tufatar da su alharini. Bidul alwani, mai farin kala. Khudar thiyabi, masu koren kaya. Sufurul hulyi, masu jaja-jajan kayan kwalliya. Ai ko kasan zinariya ce, ita ce mai jaja-jaja. Majamiruhunna durru, abun sa turaren su tukuna durro ne, irin wani nau'in zinari ne. Wannan abu da za a sa, wannan na nan da za a sa tsinke a kai na zinari ne. Tunda ka san mace da kyale-kyale, bakinta guda ɗaya ne sai ka tadda ita da buroshi 20. Wai wadata ta yi wadata. Saboda ce, na ga wannan abun duk me kike yi da su ce? Ta ƙyale kawai babu, kayan kwalliya ne. Eh, a sa wannan, a sa wannan, ga na ƙarfe ƙarfe, ga na menene, ga wannan kaza duka. To yanzu wa'annan duka sai kin yi buroshin da su, in kika zo buroshi ce da da za a yi yau, ai da wannan, gobe ai da wancan. Kin ga ki haƙura ko in kin yi daidai, misali kayan kwalliya na can wanda ma baki tunano ba, fiha ma la ainu ra'at. Wa amshatu zahabi, matsefin su kayan gyara gashin su zinariya ne. Kaga wannan nuna ana gyara gashi. He, ba wai kullum za a yi kitso ai kwana da kwanaki ba wanke kai ba. A kullum kan mace mai tarbiyya, mai wanda ke da'a ga mijinta, za a ji kanshi take. Duk inda yayin da mijinta ya zo zai same ta ne tana kanshi. Daga cikin ibadodinsu akwai gyara gashi. Ta gyara gashi maimakon mijinta ya kalli gashin wata can auje yana sha'awa, to gashin matarsa ta fi wancan gashin. Gyara ne babu. Saboda haka nan kaga wannan contract da ta yi da mijinta za ta kare masa dukkan komai, ta ci amanar shi.
Ta ci amana shi tunda zai kawo ta ne ta yi kwalliya a gidansa, badalan yaro ya fita yana kallon matan jama'a, to ga matarsa tafi wa'incan. Sai ta da ita kaca-kaca. In ya je kusa da ita ba abin da zai ji sai dai ɗoyi. Gashin ba kyan gani. To kwanda ma a rufe shi kawai. Bai da kyan gani. To amma wa'annan masu irin wannan gobe kiyama kayan gyara gashin su ma na zinariya ne. Ya ƙulna ga abun da suke faɗi. Ala nahnul muqimatu fala nas'anu abadan. Mu ne saboda idan ya kalle ta ya sake kallonta ya ce ji ya tsaye ce zai mutu, za ta mutu a nan duniya kenan. Ta yi ta waccan yadda ta haɗu ɗin nan to ma ba za ta mutu ba. Ana ce mu ne masu zama, ba za mu tafi ba har abada. Tunda duk yayin da mutum ya samu wacce yake so, abin da zai ɓata masa rai tuna za su rabu. Imma ya mutu wa imma ta mutu wa imma a ɓaɓe. To amma su ina babu ɓaɓewa, na hannul muqimatu fala naz'anu abadan. Ba mu tafiya har abada. Ala wa nahnu na'imatu fala naba'asu abadan. Sai mu masu laushin jiki, sai mu masu kyakkyawan jiki. Ba za mu yi ciwo ba har abada, ba za mu lalace ba, mu zama da kaushi da mai har abada. Yadda suna cewa yadda kake ganin mu ɗin nan fes fes, kalkal, cikin ƙoshi da ni'ima, ce to haka za mu zauna, ba za mu shiga wahala ba, mai kaushi. Ala wa nahnu radiyatu fala naskhatu abadan. Kai ku raka shi mana, waye mai shi? Bai da mai shi? Kai ba mai shi ne ba, mai shi ya je kusa da shi. Wannan sai mai shi ya yi. Yanzu in ya je ma ya ganka waje, ya ganka kawai sai ƙara baƙin ciki, me yasa za ka biyo shi? Amma yana ganin mai shi zai ce, ka samu mai shi? To, shi ba zai zama masallaci ya zama azaba? Ba azaba ne ba, nan wurin ni'ima ne, wurin jin daɗi ne. Ba ma son mu ji kuka. Ha, dukan shi ke yi? Shi ma za mu laƙana masa darasi, ba zai kamata ba, nan ba wurinsa ne ba, ba wurina ne. Don haka nan abi min jama'a na hankali. Ina fata ya jiyo, na me za a doke shi? Mutumin da bai da lafiya yana zuwa ya kai sa'a ma ya rako ka. Na'am, wa nahanu radiyatu, mu ne yardaddu. Sun riga sun yardar wa mijinsu, sun riga kada ma yi wani ɗarɗar. Hankalinsa in ya yi dubu ya kwanta. Sun riga sun gamsu da shi. Wala naskhatu abadan, ba za mu yi fushi ba har abada. Tuba liman kunna lahu. Madalla da duk wanda ainihin suka kasance gare shi. Wannan yare duk wanda ya samu wa'annan haba, to can lahira ce, lahira ta tabbata a gare shi. Wa kana lana, shi ma ya kasance namu. Abubuwa nawa martabobinsu ne. Na farko dai, a me fiskokinsu haske ne ko? Albasallahu wujuhahum an-nur wa ashasa da hunna tarira bidul alwa. Sannan khudar thiyabi, sufurul hulyi, majamiruhunna durr, amshatuhunna dhahab. Sai ki riƙe wannan wajen abu shidda wanda ko ɗaya mutum bai baki da shi a nan duniya sai a lahira. In kin saƙa a ranki baki taɓa maganin wani abun ba, Sunansa ma ba a sani ba. Yanzu dai ga alhari ne, alhari da muna magana. To ganinsa da ido ma ba kuwa ya taɓa gani ba. Ga abun da suke kirari, su kalli kasan mace da yanga. Tana so ta ce tana da izza ba irinta. Suka kalli kansu, suka kalli kansu, suka ce haba wai. Ala nahanul muqimatu fala nas'anu abadan. Ala wa nahanu na'imati fala nab'asu abadan. Ala wa nahanu radiyatu fala naskhatu abadan. Abu uku. Sannan ita ta ce suka ce kai duba liman kunna lahu wa kana lana. Hankali ya kai kwanciya a nan. Kai naru ne ko? A can ne na cika shi ko kuwa na tsallake? Mutahharatun dai a na shi har ƙarshe. Go la yafanuna wa la yakhrujuna minha. Kash, kuma ga shi gashi an zo anye wannan zai shigo. A yi shi kawai. Oh, matsaya. Hai, tunda kaga haka ba mai motsi kuma ka kalli idon mutane ba mai bacci. Akwai dai wani abu dai mu dai tsaya kada waye gari ya zama ba daɗi. Amala faɗi.
Wannan abubuwan da Ummu Salama ta tambayi
Annabi.
Matan da za su samu waɗannan mata ne wanda suke biyayya ga mazajen su.
Ga mazajensu masu biyayya ga sun ba da haƙƙin Allah, sun ba da haƙƙin mazajensu, sun ba da haƙƙin al'umma.
Idan aka je baran-baran.
To Allah ya sauƙaƙa abu ya ɓaci. Hadisai dai na nuna mana cewar aljannan mace na ƙarƙashin ƙafafuwan mijinta. Ka san abu goya wata nan wacce ta zo tana cewa mijinta kaza kaza, annabi ce ke ki dubi abin da kike magana a kansa, aljanna ki ne ko wutan ki ne? Ta ƙarƙashin ki ta shi ne za ki samu aljanna, ta ƙarƙashin ɓata masa ne za ki cancanci wuta. Ko da za ki fita ma dai ga ƙaddarawa ba kafira ce ke ba, amma dai hankali ya ɓaci ya dar malmale. Saboda haka nan masu ɗa'a ga tunda ba ɗora musu wani abu bayan ɗa'a ga Allah irin ɗa'a ga mazansu. Su ba ɗora musu maganar ɗa'a ga iyaye ba, illa ɗaukan jin maganan su, amma su ce za su je su iyaye wa aiki, za su je su iyaye wa kaza, me za ta yi wa babanta? Ba abun da za ta yi babanta sai dai ta yi mijinta. Babanta bai nema tare da ita. Don nan ba ta taso ba. Amma mijinta shi za ta yi wa ɗa'a. Nan za ta nemi aljannata. In ku ta ɓata nan, to ta ɓata hanyarta ta aljanna. Ta ɓata hanyarta ta zuwa aljanna. Haka. Allah ya taimake mu. Na san alama ma kuwa. Sai dai yanzu ko. Ɗaya tukuna kai ta a wannan. Na'am.
Mace ta zan gidan mijinta ta yi masa wanki ko ta yi masa aikace cewa sai ta ce za ta je gidan babanta ta je ta mai wanki ko.
Eh. A ta saba wa Allah. Tunda babanta yanzu ba ta da, in ma wankin ne za ta yi babanta, sai dai babanta ya turo wurin mijin. Da Allah ka turo min wance ta zo ta gyara min ɗakina, ta yi min wankin kaya. Ai ka gama bai dace ba. In bai da lafiya ne, bai da mata, bai da kaza, wannan a fili ne ko da bai da lafiya.
Rashin lafiya ya kai shi kuma bai da matar da za ta yi masa wanki, bai da yaron da zai gyara masa ɗaki, sai dai ya turo uban zuwa ga mijin. Dan Allah ka turo wance. Kaga dole akwai ɗan lokaci ya zo ta zo ta yi min kaza, ta yi min kaza. Amma bai da iko ya tura saƙo zuwa ga matar ga yas ce. Idan mutuwa baban ya mutu, ba za a zo a gaya mata ba, mijin za a gaya wa. A yanzu raga mata komai nata na hannun shi, sai a tura wa miji. Ko da yanzu ga zamanin waya-wayan nan, ko baya ƙasa, dandanan shi baban zai buga wa mijin da Allah ka gaya wa ‘yan uwa, za su ce a gaya wa wance Allah ya yi babanta cikawa. Shi kenan miji in ya ji shi ne daga can zai tuntuɓo ta nan ya ce maza ki je gida, Allah ya yi wa wane cikawa. In ba a same shi a waya ba to kar ta zo. Daga inda ka aurar da ‘yarka shi kenan ba ka da komai tare da ita. Kun yi sallama, ga ta nan amana, ka riƙe bin ita. Kaman auren da muka yi wancan sace, ana ce to ga ta nan amana. A yanzu iyayenta ba su da iko da ita. Duk abin da ya taso, idan ta lalace kai ne, idan ta gyaru kai ne. Maza ku taru ka riƙe ta duniya da lahira, ka riƙe ta duniya da kyau, ka shirya ku shirya yadda za ku samu aljanna. An mallaka maka aurenta. Shi kenan wannan shine. Amma gida ba ce a tura mata ce ana mitin. Wannan sun zo daga Kano, wancan daga Zaria, na Sakkwata ma sun iso, ita kuma tana nan garin Kaduna. Maza gangaro ki taho. Za a fara taro ƙarfe 10. Ba su da wannan iko. Kuma miji sai ya ga dama ya batta. In ya ce a ba za ki je ba. Shikenan. Tunda ya san abin da ake kullawa a wurin. Mai mata shi ya san me ake kullawa a gidansu. Uwa ba za ta tura a kawo mata abinci ba. Uwa ba za ta tura a zo mijin ya zo yi kaza ba, ta zo ta yi mata kaza ba. Ba ta da wannan haƙƙi a musulunci. Sai dai al'ada. Shi kuma miji ya san ya kamata. Kaga inda abun da na ya kamata ne, ai ba gaya mutum za a yi ba. Kowa ya san abin da ke akwai. Kuma tuntuni hisa dama za a nemi miji, a nemi irin wanda za a nema. Amma an waye gari sai da aka tatuke shi, sai da aka dukkan komai, kaga babu sauran mutunci, yana ga kaman sayan ta yi. To amma inda mutunci duk abin da ya kashe ma bai ganin sa ai. Har mutum zai yi tunanin ya saba mata in ya kalli mutuncin babanta ya ce kin ci arzikin baba. To wannan shine. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.